Tsallake siraɗi ba tare da sun hau kansa ba.
Ayyukansu.
Kuma mu shiga cikin masoya.
Gaskiya. Akan hadisin. To manzala ya faɗa dai sallallahu alaihi wasallam, dan har lokacin da manzala sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, kamar yadda sababin sauka shi faɗa wannan hadisin, a wani balarabe ne ya zo wajen manzala sallallahu alaihi wasallam, sai ya zama ya ƙurawa annabi ido, ya ƙura annabi gani, yana kallon annabi, ya ƙura ma ido. Ka san ko a haka mutuntaka ai baka so ga mutum ya ƙura ma ido, ka san cewar akwai wata magana. Manzala ya ce, lafiya ka ƙura min ido, bawan Allah? Ya ce, ya Rasulullahi, ina jin daɗi ne da ganin ka yanzu kafin na mutu. Ban san yaushe zan mutu ba, ta yi in mutu an jima ko gobe, wanda yake in na mutu na je lahira ko na shiga aljanna, na san matsayina wane in kai matsayi irin naka. To dan in ji daɗin ganin ka anan, na san kai matsayin ka yana can maɗaukaki, ba lallai in samu ganka alƙiyama ba. Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ai almar'u ma'a man ahabba, ai duk wani mutum yana tare da wanda yake so a alƙiyama. Dan har sayyidina Anas yana cewa bayan shiga musulunci ba mu taɓa farin ciki ba irin farin ciki da ran da manzo Allah ya ce almar'u ma'a man ahabba. Saboda ya ce lallai ba shakka da manzo Allah yayi wannan shaidar, Anas yake cewa na tabbatar ina son manzo Allah, ina son sai na Abubakar, ina son sai na Umar, to lalle na san aiki na bai isa in je kusa da su ba. To amma manzo Allah ya faɗa kuma ba za su tashi ba. Alƙawari ne daga manzo Allah cewar almar'u ma amana habba, ashe cewar kana tare da wanda kake so, ko da aikin ka bai kai nasa ba, in dai kana son sa, to duk darajar da Allah ya kai shi, kai ma za a yi ilhaƙin ka ka kai daraja gare shi. Wannan abin da ake nufi ana almar'u ma amana habba, dan cewar a tambayar taka na fahimci cewar to ko da mutum ya je ayyukansa sun sa shi bai kai daraja, wataƙila ma wani ayyukansa sun kai shi wuta, to amma kuma a zuciyarsa yana son Allah, yana son annabi. Kaga dai yana son annabi, duk da dai son shi ma daraja daraja ne. To labudda kaga shine ma amfani, yana ɗaya daga cikin amfanuka da hikima na cetuttukan can da za a yi. To lallai ko za a cece shi, ƙarshe dai magana da annabi ya faɗa sai ta tabbata, sai ya zo yana tare da annabin, inda yana son annabin. Wanda duk yake son manzo Allah yana tare da shi, wanda yake ma tun kan aje lahira. Ai an ga irin wannan a nan duniya, waliyai bayan Allah saboda tsananin son su da manzo Allah, ai ko wanda koyaushe tun anan din suna tare da manzo Allah, koyaushe tun ana ganin su. Akwai wanda kullun sai ya mafarki da manzo Allah, akwai wanda kullun sai ya mafarki da annabi, akwai wanda a sai a sati, akwai wanda sai a wata, akwai wanda sai ya daɗe bai ba, soyayya ce. Akwai wanda ba ma wai mafarki ba, yana ganin annabi a fili sallallahu alaihi wasallam. Wannan duk an faɗi bayan Allah da suka gabata ga wanda suke ganin manzo Allah a fili, saboda kuma soyayya ce ta suke ganin sa a fili. Abul Abbas al-Mursi, ɗaya daga cikin manya-manyan kudubai wanda ya hau kuduba ne tul uzma, suna ɗaya daga cikin mutum biyar da suke suna kan kamar yadda matsayin annaba ulul azumi guda biyar, to a waliyai ma akwai wasu guda biyar da suka yi fice wanda yake su ne sun yi fice ga dukkan waliyai. To Abul Abbas al-Mursi yake cewa, yace wallahi tahiya da ake karantawa a kowace sallah ake cewa assalamu wassalatu assalatu wassalamu alayka ya rasulullahi, yace da ban ji manzon Allah yana amsa mun ba, da ban irga kaina a musulmai ba. Duk sanda ne tahiya ne sallama ga manzon Allah sai ya amsa min naji. To kaga shi matsayin sa ya kai wannan. Shi sa almar'u ma amana habba tana nan. Muna son annabi, muna son sahabbansa, Allah ya sa muna tare da su. Amin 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 amin. Za mu shiga da karatun hadisi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Rahimuna yarhamuhum rahman tabaraka wa ta'ala, irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Alhamdulillah, karatunmu na hadisi muna cikin daman babi na akan aikin haji, muna cikin kitabul ihrami wa ma ya ta'allaqu bihi. Mun kai ƙarshen babin ma, hadisan da muka yi sune na ƙarshe guda biyu wancan satin, wanda yake yanzu zamu maimaita su kuma mu yi karatun mu na yau insha Allah. Hadisin da muka fara tasowa daga shi wancan satin shine mun taso daga hadisin Abdullahi bin Zaid bin Asim, ko Allah ya kare da gare shi, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Annabi Ibrahim shine wanda ya maida Maka ta zama harami, wada ali ahliha, yayi addu'a kuma ga ahalin Maka. Manzo Allah ya ce to ni kuma na maida Madina ta zama harami, kuma kamar yadda Annabi Ibrahim ya maida Maka ta zama harami, kuma ni na yi addu'a ga Madina, na yi addu'a ga abin awansu, na yi addu'a ga mudunsu, sa'insu shine kwanon awo, mudu kuma mudu, da irin abin da Annabi Ibrahim ya yi da shi ga mutanen Makka. Wannan hadisin Buhari da Muslim ne suka rawaito. Daidai gwargwado na ɗan yi bayani akan wannan cewar ai ko anan ka san, anan ma kawai ka san cewar addu'ar Annabi Muhammadu da addu'ar Annabi Ibrahim wacce ce gaba. Ai wannan ba ma tambaya a ciki, duk mai hankali ya san ba ma sai ya tambaya ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba shi ne daga shi da man sai Annabi Ibrahim. To amma ka ɗauko kace zaka gwargwaje matsayin manzo Allah, to ai annaba ba ma kusanci ka hada su da manzo Allah. Babu, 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 saboda annabtar su ma an ba su ne saboda manzo Allah.
Kowane annabi sai da Allah ya riƙe alƙawari da shi na baka annabta, annabi ya zo kana nan da kamanninsa da sifarsa, za ka ajiye ka sallama ka bishi, la tu'minuna bihi wa la tansurunna. Ko ala aqarartum wa akhadhtum ala zalikum isri, qalu aqrarna, qala fashhadu wa ana ma'akum min shahidina. Wa man tawalla ba'da zalika, Allah ya ce fa ulaika humul fasiquna. Da annaba fa yake, da annaba yake, amma Allah ya ce wanda duk ya ba da baya, manzo Allah ya zo bai ajiye annabta sai ya bi shi ba, to wannan canan ka fasiki ne. To kai ka san wani abu ya kai matuƙa kuma. To duk wani annabi ma an ba shi annabta ne saboda manzo Allah. Da ya furci zai bi annabi. To wannan magana cewar haka yake abin, manzo Allah shi ya addu'a ga Madina, ka bice ka bai da Annabi Ibrahim ya addu'a ga Makka. Kamar da na faɗa wancan satin, aya ko wani hadisi ma da manzo Allah yake cewa Allahumma ja'al madinata bi ife ma ja'alta li Makka min albaraka. Allah ka sanya ribanyan biyan abin da duk kasa a Makka na albarka, to ka ribanya shi bi ka sa a Madina. Kaga a nan komai ba ya shiga. Shi za a wajen wasu malamai su bai manyan waliyai suke nuna har wancan ninke-ninken na sallah da hadisi ya inganta, manzo Allah ya ce wanda duk ya nafila raka'a bi a haramin Makka, kamar duk abin da mutum ya a haramin Makka za a ninka 100,000, a haramin Madina kuma dubu, wata ruwaya 10,000. Suka ce wannan magana wannan ta ƙarshen ta yi nusakar waccan, saboda manzo Allah ya faɗa kuma wannan ya yi addu'a. Ba yadda za a annabi ya ɗaga hannu roƙi Allah bai bashi ba. Manzo Allah ya faɗa, saboda haka ashe abin da za a bar a Madina ninkin biyun na Makka ne. Yawa, yayi haka bayan Allah suka tafi akai. Hadisi na biyu da muka yi wancan satin shine hadisin Sayyidina Ali, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Madina harami ce tsakanin Airu da Sauru, tsakanin dutsen Airu da Sauru. Zunan Airu da Sauru na yin bayanin sa wancan satin, dutsuna ne guda biyu wanda suke kudu da arewa. A wani hadisin kuma shi zai haɗe ka zama ka haɗe ta gaba ɗaya har na gabar da yamma, saboda manzo Allah akwai ɗaya hadisin da yake cewa yayi addu'a baina labataiha, labataiha kuma su kuma dutse ne a gabas da yamma. Airu da Sauru kuma su kuma a kudu da arewa suke. Ma'ana dai kewayen Madina gaba ɗayanta suna faɗa ya kai wajen kilomita nawa ne, duk haramin Madina ne. Manzo Allah duk ya haramta Madina a nan. Wancan dai satin na yi bayani, wannan karatunmu na wancan satin kenan, za mu yi karatunmu kuma na yau. Malai ce babu sifatul hajji wa dukhuli makkata. Wannan babi ne da ya ware shi ya masa babi na sifar yadda manzo Allah ya shiga, wato sifar hajjin manzo Allah da kuma yadda manzo Allah ya shiga Makka. Dogon hadisi ne gashi, duk da a nan shi Ibn Hajar Asqalani ma ya gutsuro shi ne a cikin Muslim, ya fi haka tsawo, ya ninka haka guda biyu. To amma ya gutsuro shi ne kawo daidai abubuwan da yake buƙata, wanda kuma yanzu za mu ji su insha Allah. Yace an Jabir bin Abdullahi radiyallahu anhuma anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam hajja fa kharajna ma'ahu hatta ataina zal khulaifata fa waladat Asma'u bintu Umais fa qala igsili wastasfiri bi thawbin wa ahrimi wa salla Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fil masjidi thumma rakiba al qaswa'a hatta stawat ala al bayda'a ahalla bit tauhidi labbaik allahumma labbaik labbaik la sharika laka labbaik innal hamda wan ni'mata laka wal mulka la sharika laka hatta ataina al baita istaslama ar-rukna faramala salasan wa masha arba'an thumma ata maqama Ibrahim fa salla wa raja'a ila ar-rukni fastalamahu thumma kharaja min al-babi ila as-safa falamma dana min as-safa qara'a inna as-safa wal marwata min sha'airillahi ibda'u bima ba da Allahu bihi faraqa safa hatta ra'al baita fastaqbala al-qiblata fa wahada Allah wa kabbarahu wa qala la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir la ilaha illa Allah wahdahu anjaza wa'adahu ونصر عبده وهزم الأحزاب وحده ثم دعا بين ذلك ثلاث مرات ثم نزل من الصفا إلى المروة حتى إذا انصبت قدماه في بطن الوادي سعى حتى إذا صعد مشى إلى المروة ففعل على المروة كما فعل على الصفا وذكر الحديث. وفيه فلما كان يوم التروية توجهوا إلى منى وركب رسول الله صلى الله عليه وسلم فصلى بها الظهر والعصر والمغرب والعشاء والفجر ثم مكث قليلا حتى طلعت الشمس فأجاز حتى أتى عرفة فوجد القبة قد ضربت له بنمرة فنزل بها حتى إذا زاغت الشمس أمر بالقصواء فرحلت له فأتى بطن الوادي فخطب الناس ثم أذن ثم أقام فصلى الظهر ثم أقام فصلى العصر ولم يصل بينهما شيئا ثم ركب حتى أتى الموقف فجعل بطن ناقته القصواء إلى الصخرات وجعل حبل المشاة بين يديه واستقبل القبلة فلم يزل واقفا حتى غربت الشمس وذهبت الصفرة قليلا حتى غاب القرص. Haka ne ko? Wadafa'a Wa qad shanaqa lil qaswa'i zimama hatta anna ra'saha la yusibu mawrika rahlihi wa yaqulu bi yadihi al-yumna ya ayyuhan nasu as-sakinata as-sakinata wa kullama ata hablan ay hablan min al-hibali arhalaha qalilan hatta tas'ada hatta atal muzdalifata fasalla biha al-maghriba wal isha'a bi adhanin wahidin wa iqamataini wa lan yusabbih bainahuma shay'an thumma daja'a hatta tala al-fajr wa salla al-fajr hina tabayyana lahu subu bi adhanin wa iqamatin thumma rakiba hatta atal mish'ar al-harama fastaqbala al-qiblata fada'ahu wa kabbarahu wa hallalahu falam yazal waqifan hatta asfara jiddan fadafa qabla an tadalu ash-shamsu hatta ata badana muhassirin faharraka qalilan thumma salaka tariqa al-wusta allati takhruju ila al-jamrati al-kubra hatta ata al-jamrata allati inda ash-shajarati faramaha bi sab'i hasatin yukabbiru ma'a kulli hasatin minha kulli hasatin misl hasal khazfi wa rama min badan al-wadi thumma sarafa ila al-manhari fanahara thumma rakiba Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fa afada ila albayti fa salla bi Makkata az-zuhra rawahu Muslim mudawwala. Haka Ibn Hajar ya kawo shi, ya ce an Jabir bin Abdullahi, an kabo daga Jabir dan Abdullahi, Allah ya kara yadda a gare su. Jabiru shine babban sahabi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko Jabiru bin Abdullahi al-Ansari, mahaifinsa da shi da mahaifinsa duk sahabban manzo Allah ne. Jabiru babban sahabi na manzo Allah, kuma yana ɗaya daga cikin sahabbai wanda suka ruwaito hadisai sama da 1000, wanda yake na ja faɗansa a nan su bakwai, Jabiru yana daga ciki. To shine ya ruwaito na hadisi, ya ce anna Rasulullahi, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hajja, yayi hajji, hajjatul wada'i, hajji ɗaya manzo Allah ya a rayuwarsa, kamar da na sha faɗan dalili. Shekara ta 10 daga hijira ya manzo Allah ya aikin haji. Daga nan shekara ta 11 tana shigowa, Muharram, Safar, Rabi'u Awwal, manzo Allah ya intikali zuwa ga Ubangiji. Ce manzo Allah ya haji, fa kharajna ma'ahu, ya ce mun fita tare da shi, hatta ataina Zulhulaifa, ya ce har muka zo masallacin Zulhulaifa, wannan waje da ake ce masa Zulhulaifa, wanda yake bai buya ba, duk wanda yake zuwa umra ko haji ya san ana, in dai daga Madina ya taso zai tafi Makka ko umra ko haji, to Zulhulaifa ne miƙatin mutanen Madina, mun faɗa ma a baya, nan zai zo. Yace da aka zo Zulhulaifa, fa waladat Asma'u bintu Umaysin, sai Asma'u bintu Umaysin kawai ta haihu anan, matar Sayyidina Abubakar shi. Matar Sayyidina Abubakar ta haifi ɗansa Muhammad bin Abi Bakar, anan ta haife shi. An zo Zulhulaifa kuma daman tana da ciki, an fito za a tafi, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a ga duk al'umma, daman da ya a shekara ta 9 ya aiki Sayyidina Abubakar, shine Amirul Haji, suka tafi da shi da ɗaya sahabin, sunansa ya kwanta min yanzu. Bayan sun tafi kuma manzo Allah ya aiki Sayyidina Ali, ya ce ka je to ka tarar da Sayyidina Abubakar a filin Arfa, ka faɗa ka ce ka gaya mutane cewar to daga yau, daga wannan shekara, ka a ƙara barin mushriki ya shiga Maka, kuma a gaya duk al'umma wanda duk yake so ya ga yadda ake aikin hajji baɗi ya zo. Annabi ce zan zo in aikin hajji. To daman kowa ya sani, saboda haka kowa ya fita, ba a ba kowa a Madina ba. Sannan kuma an towo mutane sun zo sun tari manzala a Madina, wasu a hanya suka tare shi, wasu ma a Makan daga miƙatin suka tari manzala. To ita wannan Asma'u matar Sayyidina Abubakar ce, ta haifi babban ɗansa Muhammad bin Abi Bakar, dan Sayyidina Abubakar Muhammad, a nan aka haife shi, a nan aka haife shi. To ta haihu sai ta aika Annabi, to gashi ta haihu, ya za ta yi? Kuma gashi za a yi harama da aikin haji, saboda tana so ta san hukunci, ta san cewar dai duk wacce ta haihu ba zancen sallah gare ta ma, tana cikin jinin biki. Faƙala, sai manzo Allah ya ce igitasili, ki wanka, wastasfiri bi saubin wa ahrimi, in kika yi wanka ki ɗamara da gyauto a cikin ki, ɗaure cikin ki, tamke, ki samu wani kyalle da mata suke sa, ki sa a mahallin da jini ke zuba, ma'ana ki kunzugu da shi, wa ahrimi, ki harama yadda kowa zai harama, ke ma ki harama. Eh, kawai lai ba za ki sallah ba, nan bai ce mata sallah ba, amma ta yi harama da haji, za ta yi harama da haji da umra, ko da haji kawai ko da umra, ta yi harama abin da za ta yi harama da shi. Wa sallah Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Jabir ya ci gaba ya ce to sai manzo Allah ya salla fil masjid, a cikin masallaci ya salla raka'a biyu. Raka'a farko ya karanta Fatiha da kulliya, raka'a ta biyu ya karanta Fatiha da qul huwallahu. Sannan anan kuma wajen zamu ji abin da ya faɗa. Sannan wani kaulin a wata ruwaya zamu ji a gaba, a can baya ma ya faɗa, anan yayi labbaika Allahumma labbaika, ya harama da haji. Wani kaulin wasu kuma sahabin da ya ga wannan ya faɗa, sahabin da bai gani ba shi da Jabiru sai ya ce da manzo Allah yayi wannan sallah a masallaci, sun markibal qaswa'a, sai ya hauta guwarsa mai suna qaswa'a, hattastawat alal baida, hadda ta yi daidaita akan filin, ta fito kan fili, za a nufi aikin hajji, za a nufi kuma hanyar Maka, a halla bit tauhidi. To anan manzo Allah kuma yayi tahlili, sai ya ce labbaika Allahumma labbaika, la sharika laka labbaika, innal hamda wan ni'mata laka wal mulka la sharika laka. Ma'ana wai amsawarka ya Ubangiji, amsawarka, babu abun tare, baka da abokin tarayya ya Ubangiji, amsawarka, godiya ta Tabbata gare ka da ni'ima taka ce, mulki ma naka ne, ba wanda yake da wani mulki sai kai, la sharika laka, ba wani wanda yake da mulki sai kai, ba wani abokin tarayya sai kai, ba wani, baka da wani abokin tarayya. Hatta atainal baita, inji Jabiru ya ce har manzala yayi wannan talbiyar, har muka zo muka to muna tafiya muna tafiya har muka zo ɗakin Allah. Da muka zo ɗakin Allah, kamar yadda na faɗa a can, dogon hadisi ne, Ibn Hajar ya gutsire abubuwa saboda yana so ya kawo maka mahallin shahidi, domin ya gaya maka sifar haji da shiga maka. To ba zai kawo maka ruwayoyi daban-daban, ya ɗauko wannan, kaga ruwaya Jabir ba zai cuɗanya ta da wata ruwaya ba. Shi Jabir abin da ya gani zai faɗa. Kamar da baya na gaya mana, akwai wanda ya ce manzalla ya yi tahlili a cikin masallaci, akwai wanda ya ce a kan taguwa ya tahlili, akwai wanda ya ce a sai da taguwan ma ta yi tafiya ta je wani waje sannan ya yi tahlili. Duk mun yi wannan hadisan a baya. To kowane sahabi abin da ya gani shi zai faɗa. To manzo Jabir yake faɗa, yake cewa hatta a taidar baita, har muka zo Maka, muka shiga ɗakin Ka'aba, muka shiga, manzala yana talbiya. Wani kauli ko da ke za mu zo ruwayoyin da ya zo ya shigo Maka ya daina talbiya, wasu kuma suka ce a bayan ya shiga Maka ma yana talbiya, da ya zo zai shiga masallacin harami ne to ya daina talbiya. Yace to ya zo ya shiga Maka, istalamar rukuna, sai je sumbanci Hajar al-Aswadi, fara mala salasan wa masha arba'an. Manzo Allah yayi suru guda bakwai, daman dawafi ai bakwai ake yi. Sai ya ce yayi sassarfa, shine ramala, yayi sassarfa a guda uku, ya tafi kuma tafiya daidai da kowa ke tafiya a guda huɗu. Sababin wannan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya shigo tun a umra da ine sanda ya fara zuwa Maka, wannan hajjatul wada'i ne, tun da ya fara zuwa, na ca faɗan sababin wannan sassarfar da ake, da ya zo umra ya fara shigowa Maka, kafirai suna zaune a gindin Ka'aba lokacin da aka yi sulhu, manzo Allah zai zo umra, sai suka ce ku zo ku kalli Muhammadu da shi da mutanensa duk sun rame, rashin lafiyar da annoban Madina duk ta shafe sun rame, ba su da ƙarfi ma. To malaika Jibril sai zai gaya manzo Allah ce ga abin da kafirai suke faɗa. Manzo Allah sai ya ce to idan mun je kowa ya fito da hannunsa, in ya sa harami ya fito da hannun dama, shine za ga ana fito da haramin nan a sa shi a nan. Wannan sababin wannan kenan, a nan ake sa. Manzo Allah ya ce kuma a suru guda uku da za mu na farko kowa a dinga yin sassarfa dan su ga muna da ƙarfi, su ga jikinmu kuma su san mu ba mu rame ba, kuma muna da ƙarfi, saboda a tsoratar da su. To da aka yi wannan, to kuma sai ya zama sunnar dawafi. Duk sanda za a yi wani dawafi, gashi manzo Allah da ya zo hajjatul wada'i ma yayi, ya fara mala salasan, ya sassarfa guda uku, wa masha arba'an, ya kuma tafi guda huɗu. Dan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, domin su inda suke zaune, suna zaune a daidai wajen tsakanin hijir Isma'ila da wannan wajen rukunul Yamani, daidai wannan bangon na Ka'aba, a nan suke zaune. To manzo Allah in aka wuce su an tafi wajen Hajar Aswadi, sai ya ce da sahabbai su daina sassarfar saboda su huta, kar su dinga numfashi, sai an zo an kusa zuwa wajen kafiran kuma sai annabi ya fara sassarfar saboda su ga dai ana da ƙarfin. Shine sababin wannan abun kuma ya zama sunna. Wannan sunna ne, in za mu ji a gaba ko da ina ji malam zai kawo da yake sunna ne, mutum bai ba wani abu, amma ne sunna ne. Yanzu ma da yake cinkoso yayi yawa ba a samu ma a yi sassarfar. Wa masha arban, ya tafi su huɗu. Sun mata maqama Ibrahim, manzo Allah ya zo maqama Ibrahim fa salla, ya salla raka'a bi bayan ya gama dawafi guda bakwai, ya salla raka'a bi. Ita ma a nan sallar wani hadisin ya nuna mana manzo Allah a raka'a ta farko bayan Fatiha ya kul ya ayyuhal kafirun, a raka'a ta biyu bayan Fatiha ya kul huwallahu. Haka ake so, sunna ne. Haka ne sunna kayi a bayan maqama Ibrahim raka'atai dawafi. Idan baka samu ba, ko ina kai a cikin masallaci ta yi, amma dai manzo Allah a bayan makami yayi. Sannan ka karanta wayannan surorin in ka samu shine sunna. Idan baka samu ba, duk surar da kai ta yi. Amma dai wannan rakawoyin guda biyu sai da su ake kulla dawafi a wajen jumhurin malamai, Imam Malik, Imam Shafi'i, Imam Ahmad. Idan baka yi wannan rakawoyin guda biyu na dawafi ba, dawafin ka bai yi ba, bai kullu ba. Amma shi a wajen Imam Abu Hanifa ya ce idan abin bai yi nisa ba za ka iya jabarin wannan sai ka yanka. In ko abin ya yi nisa, dawafin ka ya ɓaci. Su ko a wajen wayancan ba wani yanka da zaka yi, wannan rako'in guda biyu sai ka yi su sannan dawafi ya cika. Dan haka ma mace mai jini ba ta shigowa masallaci ta dawafi, saboda dawafi baya kulluwa sai da wannan sallar guda biyu. Sallar nan ko guda biyu kaga mace mai jini ba za ta yi ba, amma kaga za ta yi sa'ayi, za ta je duk aikin hajji, za ta je kamar da za mu ji a gaba. Shine ce to fa sallah, ya sallah a bayan muqamiran, warja ila rukuni, da ya sallar manzala sai ya dawo wajen wato shi Hajar Aswadi, fastalamahu, ya sumbance shi. Summa kharaja min albabi ila Safa, ya fita daga ƙofa ya tafi ƙofar Safa. Yanzu sun sa mata ma babu Safa, za ga hanyar da ake tafiya wajen Safa da Marwa, ta nan manzala ya fita. Amma duk ta inda ka fita, inda ka je wajen Safa yayi. Falan ma da na mina Safa, ya ce yayin da manzala ya kusa da dutsen Safa, qara'a, sai ya karanta ayi inna safa wal marwa min sha'airillah, ya karanta ta. Ibda'u bima ba da Allahu bihi, manzala ya ce ku fara da abin da Allah ya fara, ko kuma wata ruwayar abda'u Bima bada Allahu bi, zan fara da abin da Allah ya fara, domin Allah ce yayi inna safa wal marwata, ba ce yayi innal marwata was safa ba. Shi za manzo Allah safa ya fara hawa kamar yadda Allah ita ya fara ambata. Fara safa, ya hau safa, hatta ra albaita, har sai da ya juyo ya kalli ɗakin Ka'aba, fasta qabala alqiblata, ya dubi ɗakin Ka'aba ya yi addu'a. To yanzu wuri yarin caɓe, gine-gine sun rufe ma na masallaci, da wuya ka gano, ba zai yiwu ma ka ga ɗakin Ka'aba gaba ɗaya ba, sai dai zaka iya leƙa ka ɗan hango shi jikinsa. To shi ma wannan duban ba wai lalle sai ka gano ba, ba wajibi ba ne, sunna ne dai. To a lokacin babu wannan, manzo Allah da ya duba ya gani, ya fuskanta kibla, fa wa hadallaha, ya kadaita Allah, wa kabbarahu, ya kabbara, ya ce alhamdulillah wallahu akbar, wa qala, ya ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illallah, ma'ana babu abun bauta da cancanta sai Allah shi kadai, ba shi da abokin tarayya, mulki nasa ne, godiya tasa ce, kuma shi mai iko ne a bisa kowane abu. La ilaha illallah, babu abun bauta da cancanta sai Allah wahdahu shi kadai, anjaza wa'adahu, ya zartar da alƙawarinsa da yau bawansa. Gashi Allah ya min alƙawari cewar zan shigo maka, zan yi aikin haji lafiya lau, za mu yi umra, mu yi haji, gashi mun shigo mun yi. Wa nasara abdahu, ya taimaki bawan nan nasa shine annabi Muhammadu. Wa hazama al-ahzaba wahdahu, Allah shi kadai shi ya tarwatsa abokan gaba. Wannan ladabi ne da kuma tawaru na manzo Allah. Da muka zo muka karya abokan gaba, manzo Allah ya nuna a ba mu muka yi ba, Allah ne yi, ba mu da wani ƙarfi, Allah ne mai ƙarfi. Wahdahu, shi kadai. Sun madana, sai manzo Allah ya kusanta, baina zalika, sun da'a, sannan manzo Allah ya addu'a, baina zalika, tsakanin wannan, salasa marratin, har sau uku. Sun nazala mina safa, sannan manzo Allah ya gangaro ya to kuma yana sa'ayi, ila marwa, ya to daga safa zuwa marwa, hatta idan sabbat qadamahu fi batnil wadi, har zuwa da kafarsa ta shiga batnil wadi, wajen nan da ake sassarfa din na wajen safa da marwa, domin wajen kwari ne. Yanzu ne an sa tayil baka gane, amma da in ka zo, alhazai tsofaffi na can sun gane, ko ni na jin na yi umra lokacin 19 ko 83 ne, za ga wajen lokacin kafin a sa wannan tayil sai ka dan gangaro inda ake yin wannan safa da marwa din. Idan ka gangaro, ka sa kafa a ciki ka gangaro ɗin nan, to manzo Allah da yasa to sai ya fara kuma sassarfa. Shine yake faɗa mana hatta idan sabbat qadamahu fi badal wadi sa'a, yayin da ya je badar wadi nan sa'a, shi sa ba ake cewa sa'ayi. Sa'a ɗin nan ma'ana yayi sassarfa, maimakon tafiya sai yayi sassarfa. Hatta idza sa'ada, yayin da ya je can kuma ya hau masha, to kuma sai tafiyarsa kuma daidai da ake tafiya, ila marwa, zuwa ga marwa. Fa fa'ala alal marwati kama fa'ala alal safa, can ma da ya je marwa ya fuskanci alƙibla yayi addu'a, duk addu'a da yayi a safa can ma yayi a marwa. Wa zakarar hadisa, ya ambaci hadisin, wa fihi, a cikin hadisin ya ambaci cewar falan ma kana yawmu tarwiyati, yayin da ranar tarwiya ta zo, shine ran 8 ga wata, tawajjahu, sai suka tafi ila minan, zuwa ga mina. Wa rakiba rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo ya hau taguwarsa akan abin hawa ya hau, fa salla bi har zuhura wal asr wal maghriba wal isha'a wal fajara. Manzo Allah ya sallaci azhar amina, ya sallaci la'asar, ya sallaci magriba, ya sallaci isha, ya sallaci sallar asuba, ma'ana ya kwana. Sun makasa kalilan, yayin da aka yi sallar asubar, ba ana yin sallar asuba manzo Allah ya tashi ya tafi kuma, domin washe gari a ran arfa kenan. Ba ana yin sallah manzo Allah ya tafi ba, a makasa kalilan, sai da ya zauna hatta dala aci shamsu, har sai da rana ta fito. Fa ajaza hatta ata arfata, sai ya tashi kuma ya tafi hatta ata arfata, har ya zo arfa. Fa wajadal qubbata qad buriban lahu bi namira, sai ya zo ya samu an kafa masa hema a wato namira, shine za ga ana cewa masallacin namira, masjidun namira. Nan wajen ba arfa ba ne, amma kusa da arfan ne. Eh, manzo Allah ya tsaya a wannan masallacin da aka sa masa. Fa nazala biha, ya zauna a nan, hatta idza zagati shams, har lokacin da rana ta karkata ta zo azhar ta kawo kai, amara bil qaswa, sai ce a kawo masa taguwarsa. Aka taguwa, manzo Allah faruhilat lahu, aka shimfiɗa masa sirdi, fa'ata ya hau, fa'ata batsanal wadi, ya zo wajen waje da ake ce masa batsanal wadi, fa hada banna, sai yayi huɗu ga mutane. Yanzu wayannan wuraren duk ba a ganewa saboda duk sun haɗe, amma da duk kowanne ga alama, ga signboard an sa anan annabi ya tsaya, anan ya kaza. To garin cinkoson kowa sai ya tsaya wajen ma har mutuwa ake a wurin. To shi sa duk aka daina ma, aka cire ma duk alamun, saboda ma kawai wannan cinkoson mutane. Amma wajaje ne daban-daban. Manzala da ya zo badar wadi, to anan yawa mutane huɗu ba. Sun ma'azzana, sai ya zo badar wadi, daman a cikin arfa yake, azzana, sannan yasa aka yi wazana, sun ma'aqama, aka yi iqama, fa sallar zuhura, ya sallah azhar a lokacin azhar ne. Sun ma'aqama, sannan sai sa aka ƙara yin iqama, fa sallar asar, ya sallar asar, domin daman zaman arfa jam'i ake yi, jam'u taqdim. Kuma abinda ake jam'i iri uku ne: akwai jam'u taqdim, akwai jam'u ta'khir, akwai jam'u suri. Jam'u taqdim shine ka jawo sallar gaba ka kawo ta farko ka yi su tare, shine jam'u taqdim. Jam'u ta'khir, ka ja ta gaba ka kai ta ƙarshe ku yi su a ƙarshe, shine jam'u ta'khir. Zan gwada akan azhar da al'asar. Dan zaka jam'u taqdim na azhar da al'asar shine ka jawo la'asar ka kata lokacin azhar ka yi su tare, shine jam'u taqdim. In kuma jam'u ta'khir za a yi, shine ka tura azhar ta je lokacin la'asar ka yi su tare, shine jam'u ta'khir. Jam'u suri kuwa, ka jawo azhar ka zo ƙarshen lokacinta, Ka yi ta, ana yin ta lokaci ya fita, a yi la'asar kuma a farkon lokacinta. Shi ake cewa jam'u suri. Shi wannan ba kamar kusan ba jam'i ba ne, an yi kowace a lokacinta, amma an yi wannan a ƙarshen lokaci, an yi wannan a farkon lokaci. To manzalla a Arfa jam'u taqdim yayi azhar da la'asar, walam yusalli bainahuma shay'an, bai yi wata nafila tsakanin su ba. Sun marakiba, sannan ya hau taguwarsa, hatta atal mawqifa, ya je inda ake tsayawa a wajen kusa da dutsen Arfa. Faja ala badana naqati hilqaswa ila sakharati, akwai wasu dutsuna a gefe, sai ya sa cikin wato taguwarsa yana kallon wannan dutsuna. Waje ala habalal mushati bayna yadayhi, ya sanya wani rairayi, habalal mushati rairayi ake faɗi, tarin rairayi inda wajen akwai rairayi da yawa, ya sanya shi kuma shine a gabansa, yana gabansa. Wasu taqabala alqiblata, ya kalli alqibla manzo Allah, falam yazal waqifan, bai gushe ba yana tsaye yana addu'a hatta garbaci shamsu. Abinda zaka auna wajen awa 6 annabi yayi, saboda jam'u taqdim akai azhar da al'asar. Ya fito ya zo wajen, kaga misali azhar da al'asar in ka ɗauko ka ce ma ƙarfe 2 ake azhar, kaga ya jawo al'asar an yi kaba biyu, ka ce ma 3 ya zo ya tsaya wajen hatta garbata shamsu. Eh, ko musamman can suna yi da wuri, kamar ka ce ƙarfe 1 aka yi azhar da al'asar ɗin, to har zuwa wajen 7, wajen awa 6 annabi yana tsaye yana ta addu'a har sai da rana ta faɗi. Wa zahabatu sufratu qalilan, har ma sufura ta tafi qalilan, wannan kursin na shamsu ya faɗi ya tafi har shafaqi ma ya kusa ya buya, hatta gabal karsu, kai har kursin ma ya buya ma wannan na ranar nan shafaqi da bai buya ba. Wa dafa'a, to sannan manzo Allah ya tafi. Wa qad shannaqa lil aswa'il zimama, ya takure da zai tafi sai takure linzami ga kasuwa, ma'ana baya sauri a tafiyar, ya riƙe ta tana tafiya a hankali a hankali, hatta anna ra'asaha, har kanta li yusibu maurika rahalihi, yana shafar wannan abin ta abin kan sirdin da yake kai, saboda takure ta da ya ja saman wuyanta kar ta gudu, har kanta yana neman ya shafo sirdin da yake kai. Wa yaqulu bi yadihi al-yumna, yana faɗa da hannunsa da dama, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, as-sakinata as-sakinata, ayi a nitse, a tafi a nitse, a tafi a nitse, baya sauri. Wa kullama ata hablan min al-hibali, yayin da duk manzo Allah ya zo wajen wani rairayi, taron rairayi inda ake tafiya a kafa, a habalan ne, habalan min al-hibali, ko jabalan ya sa muku? Amma habalan yafi, ai ba jabalu ba ne, habalu shine taron rairayi inda ake taka da kafa ake tafiya, ai haka abin yake, habalan ne, ku gyara. Eh, habalan ne kuma ko? Eh, habalan min al-hibali, hatta idza ata habalan, har inda ya zo inda rairayi yake, min al-hibali, na daga wajen tarin rairayi, arkhalaha qalilan, sai ya saka wa taguwar qalilan saboda ji daɗin tafiya a wannan kan rairayin, hatta tas'ada, hatta hau, kaji ko, hatta hau kan rairayin nan. Hatta atal Muzdalifata, har manzo Allah ya zo Muzdalifa, fa salla bi hal magariba wal isha'a, a nan kuma Muzdalifa yayi sallar magariba da isha, shi kuma jam'u ta'khirin, domin daman tun da rana ta faɗa a can Arfa ai magariba ta yi, magariba ta yi. To amma kaga bai sallaci magariba ba sai da aka zo Muzdalifa, shi kuma daman wato lokacin isha dogo ne. Eh, dogo ne, mun karanta a hadisin baya ko watar manzala bai fito ba, sahabbai har suna bacci a masallaci, kamar ana yin sallar isha ka ce ƙarfe 8, sai wajen 11 sannan annabi ya fito. Yace innahu la waqtuha laula an ashuka ala ummati, ce wallahi wannan shine lokacin ta ba dan kan takura al'umma ta ba, shi za ake so a sallar isha a dinga jinkirta ta. To kaga manzala ya jam'u ta akhir kenan, sai da ya zo Muzdalifa sannan ya sallar magriba. Shi sa har yanzu alhazai ko ƙarfe 2 zaka kai sannan ka zo Muzdalifa, sai ka zo Muzdalifa zaka sallar magriba da isha. Kamar yadda bana ma haka buga zai wajen ƙarfe 2 dare ma muka zo Muzdalifa ko ɗaya da wani abu, sannan kuma sai lokacin za a yi magariba da isha, saboda shine jam'u ta'khir. Eh, haka wajen yake, haka za a yi wannan sallolin. Manzo Allah ya sallaci magariba wal isha da isha ko wajen ya ɗauke mu, afwan. A ai gani na ne ya kauce wurin, ina neman wurin ne. Fasalla bi hal magariba wal isha, yayi sallah da magariba da isha bi azanin wahidin wa iqamataini, akai wato wazana guda ɗaya, aka kiran sallah ɗaya amma aka iqama biyu, da aka kiran sallah aka yi magariba, aka iqama, aka yi magariba, sai kuma a ƙara iqama aka sallar isha. Walam yusabbih bainahuma shay'an, manzo Allah bai wata nafila tsakanin su ba, tsakanin wannan magariba da isha din bai wata nafila ba, kamar can yadda tsakanin azhar da asar ba a yin nafila, ba a tsaya wata nafila, domin da an yi wannan ake yin wannan, ba yin wata nafila. Manzo Allah bai ba sun matsaja, kaga manzo Allah kwanciya ma yayi hatta dala alfajaru, har alfajir yake to wasallal fajra, sannan manzo Allah ya sallar wato asuba hina ta bayyana lahu subu, yayin da gari wato wayewar gari ya bayyana gare shi, ma'ana ba daga bullowar ma alfijir ya sallar ba, sai da gari ya dan faifaye, sai da gari ya faifaye sannan ya sallar asuba bi azanin wa iqamatin, akai wazana akai iqama, sun markiba, sannan manzo Allah ya hau abin hawansa hatta atalal mish'ara, har ya je wajen mash'aral haram, wani waje ne shi ma yanzu shi ma duk ya shiga ba a ganewa, domin Arfa din ta haɗe da Muzdalifa.
Muzdalifa kai ta haɗe da Mina. Daga Muzdalifa kana fita Mina, akwai waje da akwai wajen shi ma duk waje ne wanda manzo Allah da ya zo wajen a wannan Mash'arul Haram ya tsaya. Fasta gaban alqibla, manzo Allah ya kalli alqibla, fa da ahu, ya kirawo Allah, wa kabbarahu, ya girmama Allah, wa hallalahu, ya halala Allah. Falam yazal, manzo Allah bai gushe ba, waqifan, yana tsaye, hatta asfara jiddan, har sai da gari ya faifaye kamar rana za ta fito. Fada fa'a, amma sai ya tafi kabala an taɗola shamsu, kafin rana ta fito, hatta a ta baɗana muhassirin, har ya zo waje da ake ce masa baɗana muhassir, shi ma duk ya shige ciki. Fa harraka qalilan, a wajen yi manzo Allah sai ya saki taguwarsa ya ɗan yi sassarfa, domin yana cewa an taɓa yi wasu al'umma azaba a wurin. Wajen manzo Allah ya maza ya wuce shi. Sun masalaka dariqal wusta, sannan ya shigo hanyar wato tsakiya, bai shigo hanyar hagu da hanyar dama, a tsakiya ya biyo, allati takhruju alal jamratul kubra, wacce za ta bullo da kai wajen jifa na wajen jamratul uquba, jamratul Aqaba, babbar jamra din da ake jifa. Hatta atal jamratul lati inda shajarati, har ya wajen jamratul Aqaba wacce take wajen bishiya. A wannan lokacin akwai bishiya a wajen jamratul Aqaba, amma yanzu ba wata bishiya a wajen, yanzu babu ƙasa ma, ba za ka ƙasa ba, duk kwalta ce kawai a wajejen gaba ɗaya da kuma interlock. To shine a wajen yanzu. Har manzala da ya zo wajen fara maha, sai manzala ya jifan nan na ran sallah bi saɓi hasayatin, da tsakonkwani guda bakwai. Yukabbiru ma a kulli hasatin minha, duk sanda ya ɗauki tsakuwa ya jefa sai ya ce Allahu akbar, bismillah, Allahu akbar, haka yake manzala. Kulli hasatin misl hasal hasbi, kowace tsakuwa kamar ƙwallon kudo ake cewa, ake cewa malaman da suna cewa ƙwallon kudo shine za ga wato ƴar ƙaramar tsakuwa ce wacce zaka iya riƙe ta da sababa da ibhama. Tsakuwa wacce za ka iya riƙe da in yatsunka guda biyu. Rama min baɗan wadi, ya jefa daga wajen baɗan wadi, sun man sarrafa, sannan manzo Allah ya juya, bai tsaya ya addu'a ba, ilal manhari, zuwa inda ake soke taguwanni, fana hara, anan ya je soke taguwar da ya to da ita, domin manzo Allah da ya to daga Madina ya to da wato taguwanninsa guda, ya to da taguwanni da yawa. Sayyidina Ali kuma ya to daga Yaman, shi ma ya to da wasu da yawa, da aka kawo aka haɗa da na manzo Allah da na Sayyidina Ali suka zama taguwanni guda 100 ne. Manzo Allah da kansa ya soke 63. Wanda yake malamai suka ce wannan ishara ne zuwa shekarun da zai a duniya. Wasu tun daga nan suka fahimci cewa annabi ba zai kai baɗi ba. Shauran kuma ya ce sai na Ali ya soke su, sai na Ali ya soke su. Sun marakiba Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sannan manzo Allah ya hau kasuwa a taguwarsa, fa afada ila albaiti, ya tafi zuwa ɗakin Allah, ya tafi Maka, fa salla bi Makkata zuhura, a Maka ya je sallah azhar, yayi dawaful ifada. Rawahu Muslim mudawwalan, Muslim ne ya ruwaito wannan hadisin, dogo ne anan ma wai an sauke shi da ya zama gajere haka. Ina ganin zamu iya bari anan saboda lokaci, kuma na ga an fara yabi, sai rana ita kuma ko zamu yi wani bayani sai mu yi akan insha Allah. Amin amin insha Allah. Amin amin, Allah ya saka. Amin amin, alhamdulillah. Amin amin, alhamdulillah. Na'am.
Magana jawabi can kaɗan za a yi sallah asuba sai da gari ɗan haske.
Na'am.
Ko waɗannan wasu mutane za a yi sallah asuba unguwar mu akwai ɓangaren da suke haka.
Na'am.
Sai ya haske fau.